Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku like wannan bidiyo, ku danna mana subscribe domin samun dukkanin bidiyoyinmu cikin sauƙi. Mun gode.
To, na ƙarshe saƙonni ne daga 'yan Pi. Eh, bari in gaya muku saƙonnin da 'yan tafashe suka aiko mana. Na'am, ta kusa fashewa. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Kuma wani ya ce in ta fashe zai rushe masallacin nan, zai yi mana sabon masallaci. Wani kuma ya ce in ta fashe zai bani miliyan 100. Wani ya ce in ta fashe zai sai min mota ta miliyan 150. Wannan ya ce Allah ya ja kwanan malam, idan ta fashe zan nemo ka. Wannan kuma Jamilu Basiru Muhammad ya ce malam, aski ya zo gaban goshi fa, insha Allah idan har ta fashe zan buɗe maka gidan talabishin da rediyo wanda za ka dinga gudanar da karatuttukanka a can. Jamilu Basiru Muhammad. Wannan kuma ya ce Samira Buhari ce ta ce Allah gafarta mala, idan ta fashe to zan biya maka, kana cikin mahajjata da zan biyawa, kuma zan gayyace ka walima buɗe ka ta fara masallaci da zan gina insha Allahu, a sa ma addu'a. Wannan kuma Adamu Muhammad Bello ya ce malam, da zarar ta fashe zan aiko maka da miliyan 10 insha Allah. Eh. Wannan ya ce sunansa Zaharaddin Elo, ya ce malam kenan za ka sha mamaki, domin kuwa idan ta fashe zan gina maka ka ta fara masallaci da islamiyya.
Please don't forget to subscribe, like the video, share it to your friends and family. Thank you. Can never forget about it.